Kafin abin ya dawo, MC ya haƙuri, akwai watan waɗanda zan ɗan so su ɗan yi tsokaci, kamar shi Al-Imam Shakir daga Ibadan. We are giving you one half ní ìṣẹ́jú kan. Gbogbo tá a fẹ́ sọ, bàbá ti parí ẹ̀. Tó àmọ́ ẹ sọ̀rọ̀ so àwọn bọ̀dá wa Sheikh Mikael wọn mọ̀ ti tarjama pẹ̀lú ògo Ọlọ́run tó má ti sọ̀rọ̀ tẹ́lẹ̀ sí tarjama tiwọn.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sọ Yorùbá náà ni ẹ sọ.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qahimi ala kulli nafsin bima kasabat. Ar-raqiba ala kulli jarihatin bima jtarhat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa Rasul. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Amin. Alhamdulillah, adúpẹ́ fún Ọlọ́run. Allahu tí a dúpẹ́ ní ọwọ́ ẹ̀ ní yaf'alu man yasha wa yahkumu man yuridu. Ntọ́ bá wù ní ó ṣe, ntọ́ bá sì wù ní ó dá lẹ́jọ́. Nínú ìdálẹ́jọ́ rẹ̀ àti tó wù ní ló gbé wa tí wá sí ìlú Jos láti wá ṣèpàdé pẹ̀lú àwọn ọmọ ìyá wa. Ó kọ́kọ́ jẹ́ oríire ńlá fún wa pé a pàdé gbogbo àwọn ọmọ ìyá wa ní àpapọ̀. Kọ́lọ́mọ́sàbá ní san ní ẹ̀san lóore. Mo gbé látorí bàbá wa àgbà tí a wá bá, Sheikh Zani Muhammadu Thani Yahaya Jinja, afisahumullahu ta'ala. Ọlọ́mọ́sàbá ní sàlékún sọ fún bàbá. Wa nas'alullaha ta'ala an yazida al-khayra wal afiya. Àtòrí àtàláfíà àti ìdùnnú, Ọlọ́run jọ̀ọ́ máa pọ̀ fún yín. Ọlọ́run má padà lẹ́yìn láéláé. Bàbá wa àgbà tí a jọ wá, jazakumullahu khaira, Ọlọ́run bá ní san yín lẹ́san olóore. Gbogbo ẹni tó wá dìde wá nítorí ìkúnlọ́wọ́ ọmọ ìyá, ẹ̀rí Anabi sallallahu alaihi wasallam, ó ní masalul mu'minina fi tawaddudihim wa tarahumihim wa ta'atufihim. Àpèjúwe mùmìnì nínú ọ̀fẹ́, ó ní kamasali jasad. Bí a ṣe rí náà ni pé bí ara kan, torí pa àmọ̀ pé yóò jẹ́ ìrọ̀rùn fún Islam, yóò jẹ́ ìlọsíwájú fún Islam. Èmi fúnra mi yìí, mo mọ tí ojú mi kàn ní ọdún kan. A ṣe ìtìkọ́, a kúrò níbì kan tá à ń gbé tẹ́lẹ̀, a padà sí ààyè tí Ọlọ́run sọ pé ńlá fẹ́ máa gbé lọ́wọ́. Nígbà tá a wá wà ńbẹ̀, a change school àwọn ọmọ, àwa fọmọ sí Government College. Nígbà tá a débẹ̀, wọ́n lá lọ gbàwé kan wá ní secretariat, ká lọ gbàwé kan ní òkè, ká lọ gbàwé kan sálẹ̀. Mo wá pàdé master kan bẹ̀, à ń pè ní Master Abdulrahman. Ó sá ó guide mi pẹ̀lú pé ń ríran lọ́wọ́. Ìgbà tí màá dé secretariat láti ibi tá à ń gbé, mo lọ lẹ́ẹ̀kínní, wọ́n dá mi padà, wọn ò fún mi ní tí mo béèrè. Mo lọ lẹ́ẹ̀kejì, wọn à fún mi ní tí mo béèrè. Ńgbà tó dìgbà kẹta, mo kó gbogbo ìwé dání, mo kó gbogbo ẹ̀ dání, ó tún ló kù, ó tó yẹ kí n mú passport photo dání. Mo ní, "Ah, ibi tí mò ń wá síbi jìnnà púpọ̀, ó yẹ kó tiẹ̀ lè ṣe ìrànlọ́wọ́ fún mi pé ntẹ́ nídìí kọ́ ọkà tán." Mo bá sàtún lọ, ìyìn sì mọ́mọ́ dání. Mo tó padà lọ ya passport photo, a tún padà débẹ̀, ó tó dà mí láàmú, kò tó fi ilẹ̀. Nígbà tí ó wá fi kalẹ̀, mo wá wọ̀ máa lọ pé tó bá rí bẹ́ẹ̀, ṣé torí pé ṣe ẹlẹ́sìn Islam, ó dẹ̀ rí mi pẹ̀lú bó ṣe rí mi. Tó bá rò pé máa wá bí njọ́ kan máa tú láwà nílẹ̀, wọn ò dé mi bá wọn o, torí mi ní lọ bí ẹsẹ̀. Bó ibẹ̀ mi ó sì ṣe máa rìnrìn àjò tèmi rèé. Nígbà tá a wá wọ̀ mọ́ra wa lọ, ọ̀gá kan wá padà jáde. Àní kí ló dé tẹ̀ ń dà wọn láàmú? Nígbà tí màá padà sọ́dọ̀ Master Abdulrahman yẹn, kọ́lọ́ bá mi ṣàlékún dáadáa fún un. Ó ní n tí ó jẹ́ kẹ́ ẹ múra fún Islam nù, kẹ́ ẹ lè mọ tó ṣe wá. Láti ipò kínní ní Ministry of Education tẹ́ débi ipò keje, Christian ní gbogbo wọn, wọ́n mọ kíra wọn bọ́ ni. Ó lé mi gan ti yẹ kí n di principal bí àbí vice principal láti bí ọdún 6 sẹ́yìn. Mo ń tọ́wọ́ kẹ́yìn òní àdúrà ń bẹ. Èmi ọmọ sí askaru fún ọ pẹ̀lú agbára àtàwọn ọmọ kéwú àti gbogbo àwọn jàmọ́ lápapọ̀. Ó rí pé ó sì débi tó fẹ́ dé, kọ́lọ́hún tó bá ní gbẹ́rú Ọlọ́run yẹn débẹ̀. Ibi tí mò ń lọ ni pé tọ́lọ́ ń bá ran Barrister lọ́wọ́, ó jẹ́ oríire fún Islam. Ọlọ́run mọ́sà bá ní ràn wọ́n lọ́wọ́. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ gbogbo ẹ̀yin ọmọ ìyá wa ní àpapọ̀. Jazakumullahu khaira. Àmín. Naam.
Takaitaccen bayanin da malam ya kawo mana, musulunci tana da tasiri. Bancin hadisin da ya kawo, kuma yana godiya zuwan su wannan gidan shugabanmu Fadila Sheikh Sani Yahaya Jingir, Allah ya saka maka da alheri. Kuma sun samu ƙalubale Akan aiki ta addinin Musulunci. Ya canja anguwan da yake sai koma wani anguwa daban. Da ya koma sabuwar anguwa ɗin sai kasance 'ya'yansa za su samu makaranta, amma da ya je wannan ma'aikata ɗin nan sai ya je da rawani a kansa. Ya je ya kai so shida. Ƙarshe ka ce sai ka canja rawani, in dai kuma shi canja rawani a kansa ne, ba zai canja rawani a kansa ba. Saboda haka ana kiran mai neman takarar gwamna ɗin nan su ba da imma shi shiga a zabe shi don a tabbatar da Musulunci a irin ƙasan Oyo gaba ɗaya. Ana da wannan damuwa mafi yawa in suka shiga ko yana musulmi da yi da kuma sai da Kirista, Allah ya kare mu. So da haka malam a taimaka mana, Allah ya taimaka na gaba ɗaya, Allah ya sa mu dace. Wannan shine bani shi ya kawo, Allah ya ɗora mu a daidai. So
Qasim Abdulrazak Abdulrahman, ìṣẹ́jú kan káwọn náà kọ́ fi torí àsìkò káwọn náà kọ́ fi sọ.
Ìṣẹ́jú kan lẹ́yìn èmi náà sọ Yorùbá.
Alhamdulillah, alhamdulillah awwalan wa akhiran, wa salatu wa salamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nabiyuna Muhammad aw qila qala ma idha jaa ahadun wa sahalaka billahi haqqan laysa lahu al-afdalu an yutihi lillah. Anabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ó ní tí ẹnìkan bá wá tó béèrè ẹ̀tọ́ kan tí èsì tiẹ̀, ìtí fi lọ́lá jù ní ká fún un, torí n tó fi béèrè nítorí tọlọ́hun. Wa ma bala ma lahul haqq, bó wàá lè ń tọ́jẹ́ wípé hákù rẹ̀ ní ti ń béèrè fún. Mo ń fi eléyìí mo fi ń kí bàbá wa al-Imam al-Akbar min Sheikh Muhammad Thani Yahya ní ìkàlẹ̀ wa. Àlékún gúngún ẹ̀mí Ọlọ́run kó bá ní ṣe fún wa. Ọlọ́run kó bá ní ṣe fún wa. Torí fífà kọ́dàrú wọn nínú ẹ̀sìn khasara ńlá ni. Ní fàkọ́dà wọn báyìí àtàwọn arú wọn. Bàbá wa àgbà tí a kó wa wá, Dr. Suleiman MT Suleiman, bánigbà bẹ́ẹ̀ fáwọn náà àti gbogbo alápapọ̀ tí a jìjọ wá. Inú wa dùn wípé a bára wa ní àwùjọ tí a retí pé a bára wa. Òun náà ni àwùjọ Islam tí Ọlọ́run gbé kalẹ̀, èyí tọ́lọ́run ti ṣe wá ní ọ̀kan, tó fi ṣe wá ní ọ̀kan pẹ̀lú at-tawhid, walillahi alhamdu ala dhalik. A dúpẹ́ fún ilé yìí. Ní ẹ̀ẹ̀kan sí i, kí n fi kún ọ̀rọ̀ tí àwọn bàbá imam ti sọ nípa bá a ṣe bùkátà sí ìkúnlọ́wọ́ ẹ̀yin bàbá wa ní àyè yìí. Islam ní ilẹ̀ Yorùbá ó ti pẹ́, wa ma zala tata'ara'ara, ó sì tún rákòrò náà ní dìísìn. Eléyìí ó jí kọjá sí wípé àwa ní Kẹsra, nítorí Ọlọ́run fún wa ní àǹfààní ká lè fẹ́ yàwó méjì, ká lè fẹ́ mẹ́ta, ká lè fẹ́ mẹ́rin. Síbẹ̀síbẹ̀ àwọn kílà adad minanas, àwọn ni wọ́n ń darí wa. Bẹ́ẹ̀ sì ni tọ́fà òun náà ni pé a rí ìkúnlọ́wọ́ ẹ̀yin ọmọ ìyá wa lókè ọya tó èyí tí a wá wá yìí náà, a wá rí wípé ẹ tún kó wa yọ kúrò nú ọ̀fìn ìyẹpẹrẹ àti àbùkù tó ń ti pé a ní Ọlọ́run. Wal inzatu lillah wal rusulihi wal mu'minin. Abẹ́lọ́n kó lé wa kún ní inza wal karama wala hawla wala quwwa illa billah.
Shi malam da ya gabatar da bayani, bancin godiya ga Allah ya tabbata, kuma Musulunci ya ba kabila kowace irin yarensu su yi ƙarfi da abin da Allah ya ba su. Amma yau an waye gari a shashin ƙasan Yarbawa, ga muna da mataye uku, hudu, ga munan da yawa, mai yawa kuma bai mana tasiri ba.
So da haka suna kiran al'umma, bancin Allah ya taimaka mana, ƙungiya ko 'yan uwanmu a arewa su taimaka ma ƙasan Yarbawa don a cimma burin musulunci tabbata a ƙasan Yarbawa. So da haka an zo ne a sake jaddada muku muna tare, muna tare, amma a taimaka a ɗaga hannun musulunci a ƙasan Yarbawa. An yanzu na muna rarrabe muke tafiya, ba ma tafiya miƙe, don sun wulaƙanta su kama musulmi a ƙasan Yarbawa. Allah ya saka muku da alheri. Ɗaukaka na Allah ne da manzo da kuma na mumini. Allah ya sa muna cikin su. Assalamu alaikum warahmatullah.
I will now call Honorable Abdul Hakim Barrister to speak, give his own speech in 2 to 3 minutes in English language directly.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. I greet you warmly, Baba. Assalamu alaikum. I greet everybody else seated here. My name is Hakeem Adedeji Agbaje. I'm a lawyer, I'm a politician. I'm a Muslim by birth and by practice. I am from Ibadan, Oyo State, and I've lived there all my life. I'm married, my wife is Muslim. I have children, and they're practicing Muslims, Alhamdulillah. It is a great pleasure for me and us to be here. We thank you for the opportunity to meet you, sir. I have heard so much about you, very commendable activities in the propagation of Islam, and that everything about you goes around Islam, that that is the most important thing to you. I pray that Almighty Allah subhanahu wa ta'ala will make me follow your footsteps. It is only Almighty Allah that makes Islam easy for us to practice. I pray that He will continue to enhance you, will continue to bless you. And the symbol of Islam that you are, Almighty Allah will continue to uplift you and every one of us here present. Our mission here are threefold. One is that I've heard so much about you from my brother Abdul Fattah. And I'm glad that when we got here, I saw that everything he has said about you is true. We also said that we should pay you a condolence visit on your brother. May Almighty Allah grant him Jannah Firdaus. May Almighty Allah comfort you. And may Almighty Allah keep those he left behind. The third reason why we're here is I'm a politician. I'm a member of APC in Oyo State, and I am a governorship aspirant. I decided to join politics and contest for governor towards the 2019 general election. My first reason for wanting to be governor was for development of Oyo State. But when I got involved, I found out that the majority of those politicians, more than 60%, are Muslims. I also found out that the poverty in the state is very high. A majority of them are Muslims. Along the line, I found out that we have a lot of qualified Muslims, but they are most times frustrated in pursuit of what is a fair demand for them. We had a recent experience that three justices were appointed to be justices of the Oyo State High Court. They were not sworn in, and all the three of them died while waiting for their swearing in. They were appointed on merit, not out of their favoritism. We have witnessed a continuous attempt to suppress the progress of Muslims in the state.
There are other reasons for my ambition, but largely it is to serve the good people of Oyo State who are most in the Muslim majority. I thank you for your kindness in receiving us. I want to plead with you in the name of Almighty Allah subhanahu wa ta'ala to support us with everything that Almighty Allah has blessed you with. I thank everybody for your time here. I pray that Almighty Allah will bless all of you. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ƙarshe zan karkare da mutane biyu. Na farko a Sheikh Honorable Abdul Fattah Shitu, wanda shi ma yana takarar watan House of Assembly a Ogbomoso North, shi ma ya ɗan sai kalma ɗaya zuwa biyu akan wannan zuwa, sannan sai in miƙa ga mutumin da zai a madadinmu zai yi godiya, wanda shine Malam Injiniya Sani Adam, domin tafiyar tare muka yi. Shi zai yi godiya a ƙarshe.
الحمد لله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Kai da Hausa kawai.
الحمد لله. Sunana da malam na Sheikh Doctor ya ce, sunana Shitu Abdul Fattah, ni kuma ni ɗan baba ne. Alhamdulillah, godiya muke sosai da zuwanmu nan garin Jos, kuma abin da muka gani kuma na san alhamdulillah shi barista da kanshi godiya kuma a cikin farin ciki yake. Alhamdulillah, ba abin da zan ce dan su abin mu iyayen mu sun riga sun yi magana da yawa. Haka abin da ya kawo mu cewa dan addinin Musulunci ya kawo mu. Dan a misali ni na yi takarar last election a 2023, although ba a cikin APC ba, da mun a cikin APC, amma muka samu a yanar bayan primary election. Amma ina da so confidence cewa zan samu abin bayan mun yi duk abin da muka yi kuma mun dogara ga Allah. A federal constituency ina muna da guda uku: Ogbomoso North, Ogbomoso South da Orire. Ogbomoso North, alhamdulillah, a yau 75% muna da statistic din musulmi ne. Ogbomoso South ne din akwai ɗan kaman ba mu da yawa, kamar yanzu muna da kaman 45% da haka. Amma Orire local government din ma muna da kaman 80% musulman. Current minister of power.
Zan gayyaci babanmu, jagoranmu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir don ya amsa waɗannan bayanai da aka gabatar. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa albarka a cikin jawabin da zai yi, kuma mu saurara gaba ɗaya.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير الأنام سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يفرحني اليوم هذه أو تفرحني اليوم هذه الزيارة المباركة التي وجهت إلينا من إخواننا المسلمين الذين جاءوا من أويو، أوشن and other places, I can say, from نواحي شتى من بلاد يوروبا، جاءوا لهذا الهدف النبيل، ألا وهو الدعوة لجمع المسلمين على كلمة التوحيد التي هي لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ليذكرونا أن الوعظ والإرشاد تأثر في علماء قبيلة يوروبا من علماء أهل السنة الذين يرأسهم هؤلاء الناس الذي جاءوا إلينا من الأماكن التي ذكرناه آنفا. فأسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك الجميع. فأنتم أناس مباركون. أولا هذا الشيخ الدكتور سليمان الذي يرأس الجماعة، وهو بدأ بالدعوة منذ زمان، تزوج وله أولاد، وجاء هو في هذه الجماعة مع ولده وأتباعه، وما زال يرأسهم. خير الناس من طال عمره وحسن عمله. فعلي أن أجدد الشكر لله تبارك وتعالى الذي أولانا بهذا الجمع المبارك على هذا الهدف المبارك، وهو إعلاء كلمة الله تبارك وتعالى التي أرسل الله تبارك وتعالى رسوله إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا. ومما بينه الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بالنسبة لأمة المسلمين الموحدين: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. فالإسلام هو دين الله الذي بين الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: إن الدين عند الله الإسلام. وبين الرسول الأمين بقوله: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يحقره ولا يسلمه، إلى آخر الحديث. فالرسول عليه الصلاة والسلام جاء بهذا الكتاب الذي هو كتاب الله، وقال الله في كتابه: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. فها أنتم جاءوا إلينا لما بينت آنفا، وأؤيدكم على ما أنتم عليه الموافق بما نحن عليه أيضا. قبل أن أتقدم أريد أن أبين لكم بعون من الله وإرادته إن هذه الجماعة جماعة إزالة البدعة وإقامة السنة التي أسسها الشيخ إسماعيل إدريس بن زكريا منذ حوالي 48 سنة، ولها مركزها الرئيسي الوحيد في جوس، ولاية فلاتو، here in Nigeria. فإن شاء الله سنعين لكم يوما للذهاب للدعوة والإرشاد إلى منازلكم، ونفوض هذا الأمر إلى الله تبارك وتعالى، ونخيركم أنتم أين لنا المكان الذي تريدون أن نذهب إليه ونجتمع معا للدعوة والإرشاد. نحن وأنتم نبدأ بالدعاء، لأننا إذا سألنا الله تبارك وتعالى وأجاب لنا، كل شيء يكون لنا يسرا من الله تبارك وتعالى. هذا النقطة الأولى التي بينتها لكم نظرا إلى ضيق الوقت، وأنتم علماء، منكم دكاترة وأساتذة، فإذا تكلمت باللغة العربية جميع الرؤساء يسمعونني ويفهمونني، فلا داعي للترجمة. أليس الأمر كذلك؟ فلذلك تكلمت باللغة العربية لكي يفهموا جميع المسلمين. والمسألة التي لابد لنا أن نشمر عن ساعدي الجد هو التعلم والتعليم، لأن الإسلام دين العلم. أنزل الله تبارك وتعالى كتابه بأول آية يأمر خير الناس خاتم النبيين وإمام المرسلين محمدا بن عبد الله بقوله: اقرأ باسم ربك الذي خلق. وطلب العلم على المسلم واجب بمكان العالي، ولا يمكن لأحد أن ينتظم في سلك الذين يدخلهم الله جنته إلا إذا كان مؤمنا بأنه لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبهذه المناسبة يقول الله تبارك وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. To jama'a, na ɗan yi magabaciya wato da harshen Larabci don wannan tawaga mai albarka daga ƙasar 'yan uwanmu Yarabawa Musulmi, wanda idan ka dubi Osun ga karance-karancen da muke yi, wajen sama da 80% Musulmi. Oyo nisba ninkin ba ninkin Musulmi, al'aƙalliya wanda ba musulmin ba. Amma abin baƙin ciki, wai a ce gwamnoninsu Kiristoci. Me ya jawo? Barin iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Babban abin da za mu yi mu da ku, Allah ya tausaya mana, shine abin da Allah ya ce: kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Idza qumna bil amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, hadhihi al mushkila satatalasha an qaribin. Saboda haka za mu zo wa'azi, In Allah ya yarda, na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kuma ina farantawa mutane rai da cewa in dai ilimi na Musulunci ne za a yi aiki da shi, to ba kauce-kauce. Mutanen da suke cewa Bayarabe baya fitowa fili ya faɗi magana sosai. To yau baƙin nan namu Hausawa ne ko Fulani ko Yarabawa? To kun ji sun yi kauce-kauce a jawabansu? Fitowa suka yi ta Bahaushe hoha, suka faɗi asalin gaskiya. Kuma ni na ga yanda kuka yi shine daidai, domin ba ku nemi haƙƙin wani ba. Ƙasar Najeriya an ce ana fitar da zaɓe ne bisa ga yawan ƙuri'a. Majority carry the vote. To ya aka yi majority kuma su ne baya? To akwai munafunci. To yanzu ya za mu yi? An turo mutanen da da ɗan gari kan ci gari. To su ba 'yan garin ba ne, 'yan Kirislam ne. Sun zo suna hana Musulmi siyasa. Alhali siyasa Islam ce, domin rayuwa duka dai gare mu ne mu Musulmi, Islam na da ruwa a kanta, ina yi bari na bari. Kuma siyasar ma da ake faɗa, ai ba kalmar Yarabanci ba ce, ba kalmar Hausa ba ce, ba ta Fulatanci ba ce, ba ta Turanci ba ce, ba ta Indiya ba ce, ba ta Japan ba ce. Siyasa, sasa yasusu siyasatan. Hausa kenan, Yarabanci kenan, Larabci ne. To kalmar ta Larabci ne, ma'anarta kuma shugabanci ko jagoranci. Sasa ya yi shugabanci, yasusu yana shugabanci. Me yake yi? Siyasatan, shugabanci. To a harshen Larabci kenan. To a addinin Musulunci kuma siyasa addini ce, wanda Annabi ya nuna mana tatattun mutane wanda Allah ya zaɓa su ne 'yan siyasa tun zamanin Banu Isra'ila. Manzo alaihi salatu wasalamu ya ce, kanat Banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum kullama halaka nabiyyun khallafahu nabi. To ya za a ce siyasa daban, addini daban, in ba jahili ba, in ba munafiki ba, in ba dan Kirislam ba? In dai Musuluncin za a yi, to dole muna tare da siyasa. Me yasa da Yahudawa da Kiristoci da munafukan Musulmi ba sa son mu yi siyasa? Sun san in dai za a yi zaɓe muna da yawa. Idan suka zo ka ce siyasa ba kyau, shine ka bar su, su 'yan kaɗan su zo su riƙe madafan mulki don su kashe Islam, don su kashe Musulmi. To wannan wauta har ina? Bai dace ba. Yanzu in na ce ranar zaɓe ni Musulmi zan zaɓi wanda nake so, wane wa laifi? In Kiristan ya ce zai zaɓi wanda yake so, waye wa laifi? In wanda ba Musulmin ba, ba Kiristan ba, ya ce ga wanda zai zaɓa, waye wa laifi? To don me munafukan Musulmi za su zo su hana 'yan uwanmu yin zaɓe? Kafirai ne su. Wanda ya ce maka siyasa ba ruwan Musulmi da shugabanci, kafiri ne. Shugaban halitta Allah gabaki ɗaya shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ce Annabi Muhammadu ba shugaba ba ne, kafiri ne. To kuma Allah ya nuna mana ga yanda za mu yi tafiya a rayuwa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Dole mu kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wasallama.
To shi me shugaba ne? Me sunan shugabanci? Wato kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum, huwa khatimun nabiyina wa imamul mursalina alladhi yasusu jami'a alamil islami bidinillahi, siyasatul muslimina ibadatul lana. Sadaka wanda ya ce ba siyasa a musulunci kafiri ne. Gaba na gaɗe nake faɗa. Allah ya nuna mana kar mu yi wasa da wanda ba musulmi ba, ya zo ya zama shine za a yi zaɓe, ka zaɓi wanda ba musulmin ba, kakar kanka da kanka ya kai wawan musulmi. Allah ce ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a maradati tusirruna ilaihim bil mawadda. Ashe fita zaɓe jihadi ne. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili, to me siyasa kar mu ɗauki ƙuri'ar mu a ɓoye mu ba kafirai. Tusirruna ilaihim bil mawaddati, sai ku dinga ɓoyewa kuna cewa ku su kuke so. An ce me ku ce shi ma bayan rabe ne, kai ma bayan rabe ne, ko shi ma bahaushe ne, kai ma bahaushe ne, ko shi ma bafullace ne, kai ma bafullace ne. In yasqafukum yakunu lakum a'da'a, idan suka sarauce ku to za su zama abokan gaban ku, in ji Allah, wanda duk abin da ya faɗa haka ne. Wa yabsudu ilaikum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i wa waddu law takfurun. Abin da suke so ku ridda, ga su can sun ridda da wasu Yarabawa, ga su can suna riddar da wasu Fulanin, ga su can suna riddar da wa'yansu Hausawan. Wa waddu law takfurun, suna so da ma kun kafirta. Allah ka tsare mu daga kafirci. A'udhu billahi minal kufri wal faqri wa azabil qabri wa qina azaban nar. Dan me za zuwa baka dan kuɗi kankani a ce ka ridda? Wani irin bayan raban banza ne? Kana musulunci a baka kuɗi ka ridda? Wani irin bahaushen banza ne? Kana musulunci a baka kuɗi ka ridda? Wayan mufulatanin banza ne? Kana musulunci a baka kuɗi ka ridda? Wa waddu law takfurun. In yathqafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i wa waddu law takfurun. Allah ya mana tsari. Saboda mu haɗa kai mu zaɓi 'yan uwanmu musulmi, ba mu yi wa kowa laifi ba. Su ma sun ce Kirishan Kirishan, an kai su kotu? Za a ce dan me suka ce Kirishan Kirishan? Mu da muka ce Muslim Muslim, wa muka wa laifi? Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba dan Ahmad Bola Tinubu musulmi ne ba, wallahi da ban zaɓe shi ba. Ko kuɗi ya bani a ji a tambaye shi. Saboda shi musulmi ne na zaɓe shi. Gashi da ya zama na zaɓe shi saboda kyan halin musulmi, Muslim Muslim ta rage mana kuɗin haji. Da mai bakwala ne zai rage mana? Da mai bodilan ne zai rage mana? Da mai bakwalan da mai bodilan ɗin ba su zo sun ɗauki motoci sun ba 'yan uwansu wato uniform suna kashe musulmi a Borno, suna harbin mu a masallaci a Jos, suka kai mana hari a masallacin Idi. Me muka musu? Saboda mun riƙe musulunci. Me manufarsu? Wa waddu law takfurun. Allah ya tsare mu. Daga ƙarshe na gaya muku mun karɓe ku da sunan Allah don ku ƴan uwanmu ne musulmi. Kuma kaga sun rako ka, yau kai ne gwamna? Ba ku rako shi ba? Kuɗi ya baka? Me yasa ka rako shi?
To in Allah ya baka, kar ka manta musulunci. Da yawa sai a zuwa zaɓi mutum musulmi, sai ya hau kan kujeran, sai 'yan duniya su ce masa, in ka ce kai musulmi ne, Kirista za su ce ba su yarda ba. To su nawa ne? Su nawa ne? Su nawa ne a Osun? Su nawa ne a Oyo? Su nawa ne a Jos? Sai zo mu dinga ɓoye magana, kuma ita ce gaskiya. Ka zo ku zo ku tardi yawanku, wai mutum ya je ma zai shigar da ɗansa makaranta a garinsu da danginsa, wai sai ya cire rawani. Banda rashin kunya. To wai me yasa wai mutane wai sai an ce wai fa musulmi ne zaka ce, mun nace muslim muslim, a kar arna su ji. Kai ne wakilin arna? Eh? Wa na zaka dan nace muslim muslim? Me yasa Kirista ya ce Christian Christian? Me kace masa? Me ne kake ganin arhata? Karin faɗa? To gaskiya Allah ya maka albarka, Allah ya muku albarka. Za mu haɗa kai da ku akan gaskiya. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Allah ya hana mu cuci musulmi. Wallahi Allah ya hana mu mu cuci Kirista. Wallahi Allah ya hana mu mu cuci Yahudu. Wallahi Allah ya hana mu mu cuci mara ilimi. Allah ya hana mu mu cuci mai ilimi. Allah ya hana mu musulmi mu cuci maza. Allah ya hana mu cuci mata. Dan me za mu ɓoye gaskiyar mu? To ku je ku gaya wa Yarabawa ga 'yan uwanku nan Hausawa za mu zo. Za mu yi wa'azi da Yarabanci da Hausa da kaza. Idan kuka ba mu muma za mu zo mu ci abinci kamar yadda yanzu za mu ji. Idan kuka ba mu miya ba gishiri za mu ce iyo da. Ko ba haka ba? Allah ya taimake mu. Inda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. Kuma lokaci ya da za a yi sallah, don haka a fito mana da abu mu ci abinci. Sa'ilin nan ma Nasiru Abdul Muhyi kai musu kalmar godiya, Malali Sange ka musu addu'a. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
نيابة عن فضيلة الشيخ، حيث أمرني أن أقدم الشكر لله تبارك وتعالى، ثم إلى جميع الحاضرين الزائرين. الأخ الدكتور يتحدث يوما لما التقينا، أظن بأبوجا أو بكادونا، وما فهمت الكلمة إلا اليوم، حيث رأيت هذا الشيخ يتشيخ بمشيخته إذا تشيخ. شيخ كبير عرفته منذ زمن طويل، أما الشيخ الدكتور حسن يعني أبعد مني معرفته، لأنه منذ ما كان صغيرا مع الدكتور ودكتور غومي ودكتور بريغيدير جنرال عبد القادر، كل هؤلاء في كادونا. والشيخ يقول أن أقدم لكم جزاكم الله عنا الإسلام خيرا. الله يجزيكم بكل خير. كان أبي يتحدث لأن أخذ اسم أبي، يثقل علي أن أدعو اسمه واسم أبي. وجزاكم الله عنا الإسلام خيرا. وأدعو الله تبارك وتعالى لما انتهيتم بهذه الإجراءات وعزمتم إلى العودة أن يردكم إلى أماكنكم سالمين غانمين مغفورين، وجزاكم الله عنا الإسلام خيرا.
To sai addu'a. Idan an yi addu'a jama'a.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Gaba ɗaya mu karanta suratul Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا اللهم إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل منه. يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. نسألك اللهم هؤلاء الشيوخ، نسألك اللهم أن تردهم إلى أهليهم سالمين غانمين. نسألك اللهم أن ترفعهم بالإسلام وترفع الإسلام بهم في كل بلاد يوروبا يا رب العالمين، وسائر بلاد نيجيريا، وسائر بلاد أفريقيا والعالم كله. اللهم أعز دينك وأهل دينك وانصر عبادك الموحدين حيثما كانوا يا الله يا أرحم الراحمين. نسأل الله يا الله، اللهم آمنا في هذه الولاية وفي سائر ولايات نيجيريا. اللهم إنا نسألك أن تنصر رئيسنا الحاج أحمد بولا تنوبو، وانصر نائبه الحاج قاسم شتيمة، وانصر كل الذين يريدون إعلاء كلمتك، وانصر هذا الأخ عبد الحكيم. اللهم انصره، اللهم ارزقه النصر والانتصار والحصول على ما كان هادفا إليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.